Mai wannan tambayar yana cewa, "Assalamu alaikum. Malam, shin ko akwai ahalul kitabi wannan lokacin?" Eh, babu shakka akwai ahalul kitabi a wannan lokacin. Shaikhul Islam Ibn Taimiyya ya tabbatar da haka a cikin littafin shi na Fatawil Kubra. Ya ce dukkanin waɗanda suka shiga cikin addinin Kiristiyaniti bayan aikowar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin ahalul kitabi. Ya ce domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, akwai mutane waɗanda yake kira ahalul kitabi kuma suna raye alhalin kasancewa yana raye. Da ba da an rufe kasancewa ahalul kitabi daga aiko shi, to da dukkan waɗannan mutanen ba a kira su da suna ahalul kitabi ba. Ta yadda har Annabi ya halatta, kamar yadda Ƙur'ani ya tabbatar kuma sunna ta tabbatar, Allah maɗaukin sarki ya halatta a aure ahalul kitabi. Da zuwa Annabi na sa a rufe ƙofa ta kasancewa ahalul kitabi, to da Annabi bai kira su ba. Bugu da ƙari, daga cikin waɗanda Annabi ke kira ahalul kitabi a garin Madina akwai waɗanda suke ba ainihin Yahudu ba, ba kuma Nasara ba, amma Annabi na kiransu ahalul kitabi. Shine Ibn Taimiyya ya ce don haka hukuncin ahalul kitabi yana iya faɗawa ga duk wanda ya bi addinin Kiristiyaniti. Sai dai fa a kiyaye, shi ma kafurci ne, ba wai musulunci ba ne, kafurci ne, kuma shiga gonar da ba taka ba ce. Domin a cikin Bible ana cewa Annabi Isa ya ce, "I am not sent but only to the lost sheep of house of Israel." Ba a aiko ni ba face zuwa ga lost sheep, ɓataccen tumakin Bani Isra'ila. Kun ga cikin Bible ɓataccen tumaki aka kira su ko? To kai kana cikin Bani Isra'il, to misa ka ciki? Kun ga wannan kuskure ne. To sai dai waɗanda suke shiga cikin addinin sun cancanci a kira su da suna ahalul kitabi. Ana cin abincinsu, har da yankansu ma ana ci, sai dai ba a cin abincinsu na wata ibada daga cikin ibadodinsu na ainihin ahalul kitabi, kamar Christmas, kamar New Year, ko kuma abin da suke kira Good Friday, Easter Monday, ko wani abu makamancin wannan. Amma yanka na al'ada ana ci. Sa'an nan ana auren matansu, sai dai kuma mazansu ba za su auri matan musulmi ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To tambayar shi ta biyu ma amsa kenan, idan har akwai su, shin ko aurensu ya halatta? Babu shakka aurensu ya halatta. Mai tambaya na gaba yana cewa, shin malam, hadisai sun yarda a kira Sayyidina Ali da karramallahu wajahu ko babu, domin na ji ana kiransa haka? To ni dai ban karanta hadisin da aka kira shi da haka ba. Ina hangen shi a matsayin wata addu'a. Idan addu'a ce ake mishi, ya cancanci dukkanin addu'a ta alkhairi. Idan ko ana ganin cewa hadisi ne ko kuma akwai shari'a, bi ma'ana akwai aya ko hadisi wanda suka tabbatar da a kira shi haka, to ni ma ina buƙatar a sanar da ni su domin in yi aiki da su, in kuma karantar da waɗanda suke karatu hannuna su san da waɗannan hadisa, amma ni gaskiya ban san su ba. Ya ce, "Assalamu alaikum malam, wajen huɗu ba tsakanin zaman nan wace addu'a ake yi?" Abu shakka ban san wata addu'a da ake yi idan liman ya zauna ba. Malamai ne suka yi fassara wani hadisi da Annabi ke bayani akan falalar wata sa'a a cikin yinin Juma'a.
Sai Annabi ya ce wannan sa'ar duk abin da ka roƙa Allah zai karɓa maka. Ya ce sa'a ce kuma ƙalilan. Ya ce iyakacinta daɗewar liman idan ya zauna tsakanin huɗu bashi. Mun san akwai zama ko? To ba sa'a ce ta minti 60 ba, sa'a ce ta ‘yan mintota kaɗan, daidai gwargwadon tsawon zaman da liman yake yi tsakanin huɗu ba. To sai malaman suka fahimci cewa ana nufin lokacin da liman yake zaman. To amma sai ga hadisai daban-daban sun zo sun tabbatar da cewa ba haka ake nufi ba. Misalin da aka yi da lokacin zaman liman an yi shi ne domin a nuna ma ƙanƙantar sa'a, amma wannan sa'a tana bayan sallar la'asar. Sai mutane su yi ta ƙoƙari da addu'a, mai neman kuɗi in ya dace shi kenan ya zama miloniya. Mai neman aure idan ya dace da wannan sa'ar, to babu shakka zai yi ma abokin neman shi kayi. Ba mamaki ka kada ɗan majalisa ko ka kada gwamna ko ciyaman idan ka dace da wannan sa'ar. Haka ma mai neman ilimi babu shakka ya samu abin da yake nema, Allah zai azurta shi da ilimin. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai tambaya ta ƙarshe, yana cewa Allah ya ƙara ma malam lafiya da ilimi nafi'an, ya ce Allah ya gafarta malam, ko menene hikima? To babu shakka kalmar hikima takan zo a cikin Alƙur'ani an goya ta da littafin Allah, alkitabu wal hikima, wanda malaman tafsiri suka tabbatar da duk inda aka yi haka alhikima tana nufin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kasance za ka yi aiki da ƙur'ani kenan da kuma hikima. Mata Annabi an hore su su riƙa karantawa a cikin ɗakunansu littafin Allah da hikima. Idan ka ɗauki hikima wannan kawai abu wanda yake mai wanda aka aikata da ilimi ko da basira, to ana karanta irin wannan? Ai ba abin da ake karantawa ba ne. Don haka yadda littafin Allah ake karanta shi, ita ma hikima karanta ta aka yi. To mecece hikimar? Babu shakka wannan hikimar dole ta kasance hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada in haɗu da ɗai daga cikinku a yinin ƙiyama, ya zamanto nan duniya ya yi kwance bisa karagashi ta mulki, in an ce mai ga hujjoji ya ce a'a, ni dai abin da a cikin ƙur'ani na yi aiki da shi, duk wanda bai cikin ƙur'ani ban aiki da shi. Annabi ya ce to kada ka kuskura ka haɗu da ni a yinin kiyama, don zan gwada maka ban san ka ba. Don haka dole ne a yi aiki da Alƙur'ani, kuma dole ne a yi aiki da sunna. Akwai hadisai daban-daban da suka tabbatar da haka, sa'annan akwai ayoyin Alƙur'ani da suka tabbatar da haka, kuma akwai ainihin ijima'i na malamai akan haka. Musulmin farko tun daga Abubakar As-Siddiq al-Akbar har zuwa na ƙarshensu sun yi aiki da hadisai. Wanda ya ce bai aiki da hadisi sai ya faɗa mana ya za a yi ya yi sallah. Da yawa wasu daga cikinsu sukan yi ƙoƙari su gangama waccan aya su ɗauko wannan, su yi ƙoƙarin haɗawa. To wa ya ce a ɗauko waccan a haɗa da wannan a fitar da hukunci? Shi ma ai wannan wani abu ne wanda bai cikin ƙur'ani. Don haka babu shakka suna kan kuskure waɗanda suke ganin ba a aiki da ainihin littattafan hadisi. Wani ma ɗaya daga cikinsu yana suka ga Imamu Tirmizi, yake cewa wai Tirmizi mai turmuza kan yara cikin ƙasa, wayanda ai yara su ne malaman musulunci. To Tirmizi wai yana turmuza kansu cikin ƙasa, yana cewa ai wannan kwaikwayo ne da Bible.
Ba littafi ne wanda annabi ya miƙa ma mutane ga hannu ba. Hadisai wasu suka rubuta su kamar yadda Bible wasu suka rubuta su, irin su John, irin su wane ne ga sunan kon Matthew da makamantansu, su suka rubuta Bible. To su ma ga irin su Bukhari, irin su Muslim, su suka rubuta wai littattafan hadisi. Wani ma ɗaya daga cikinsu wani lokaci sun same ni gida wuraren ƙarfe 2 na dare, suka kwankwasa, na buɗe, sai suka yi mini tambaya, ai cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da cewa ƙur'anin da muke aiki da shi jumlata annabi ya miƙa ma mutane ce ga ƙur'ani, amma bai wa hadisi haka ba. Suka ce ai an ce rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara, manzo ne daga gurin Allah, yatlu suhufan, yana karanta takardu mutahhara waɗanda suke abin tsalkakewa. Ya ce amma kun ce ƙur'ani ba annabi ya rubuta shi ba, to ya ake yake tilawa shi daga cikin takardu? Kun ga rashin sanin fassara. Abinda ake nufi yatlu ma fi suhufin mutahhara, yana karanta abin da yake cikin wasu takardu tsalkakakke, abin tsalkakewa. Waɗannan takardu kuma suna sama, akwai mala'iku waɗanda suke rubutu, su suke rubuta su, kiramin barara. Amma ba yana nufin annabi ya ɗauko takardu yana karantawa ba, saboda ummiyi ne. Idan ka ce yana karatun takardu, sai mu ce maka to ya an kai kuma wata aya ta ambaci cewa ummiyi ne? Kuma duk faɗin duniya babu wanda ke musun idan an ce ummiyi ya zan ana nufin mutumin da bai iya rubutu ba ko bai iya karatu ba. Don haka kamar yadda ba annabi ya ba da littafin ƙur'ani ba, sahabbai suka rubuce, to kamar haka ne su ma hadisa aka rubuta su. Idan za ka iya musun ainihin hadisai, to wajibi ne ka yi musun ƙur'ani, domin duk ta hanya ɗaya ne aka ainihin tattara su. Sai shi ƙur'ani an gabatar da aikin tun lokacin Abubakar As-Siddiqul Akbar, shi ya fara aikin rubuta ƙur'ani. Usman bin Affan ya zo ya iyar da aikin. Su kuma hadisai lokacin sarkin musulmi Umar bin Abdulaziz, kusan shekara 100 bayan hijira, sa'an nan ne aka fara rubuce su a matsayin littafi. Awwalu jami'il hadith wal asar Ibn Shihabin amirun lahu Umar, wal awwalu jami' lil abwabi jama'atun fi asrin zuktirabi kabni Jurayjin wa Hushaimi Maliki. Ibn Shihabin Muhammad ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullahi ibn Shihabin az-Zuhri shi ya fara rubuta littafin hadisi, sai dai bai rattaba shi a matsayin babi babi ba. Waɗanda suka fara mayar da shi ya koma babi babi wasu jama'a ne waɗanda suka rayu a lokaci makusanci da juna, kamar Ibn Jurayjin, kamar Malam Hushaim, kamar Imamu Malik. Su kuma su suka fara rattaba shi akan babi babi. Sai dai kuma kamin lokacin ba a rasa wasu hadisai rubuce a cikin takardu. Akwai abin da Amr ibn al-As ke rubutawa na hadisai a cikin takardu tun lokacin annabi. Bugu da ƙari akwai takardun da annabi ya aika da su wasu ƙasashe waɗanda suna matsayin hadisi, takardar da ya aika masu Herakal da makamantansu. Sa'an nan akwai takarda ta zakka wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ƙasar Yaman da makamantansu.